Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 8. Tashi dai ta nufi ɓangaren su Marka mai aikinta, ta baiwa Salamatu umarnin biyo ta kicin. Da kanta ta shirya lafiyayyen dambun kaza da su soyayyen naman rago cikin wani katon bawul mai faɗi da zurfi. Ta buɗe fridge ta fara fiddo tsadaddun drinks da ba sa rabo da su. Aka shirya bisa tire na alfarma. Ta baiwa Salamatu umarnin ɗaukan komai ta kai su room ɗin. Sai da ta tabbatar Salamatu ta kai komai kafin ta koma falon Abba. Ta shiga kai kawo, tana jin duk ta kosa su tafi, abin ya shigo ta ji abin da ya kawo mai girma speaker har gidan wajen Abba. Ta ɗauki waya domin kiran aminiyar ta Hajiya Barira, amma sai wata zuciyar ta kwaɓe ta da yin haka. Ta ajiye wayar ta zauna a cikin sita, gabaki ɗaya zuciyarta na gaza samun nutsuwa. Daga can room ɗin Abba kuwa, Abba ne bayan sun gama gaisawa, ya dubi Honorable Atta, dattijan da ya girme masa da kusan shekaru 7. Ya ce, "Yallaɓai, ina fata lafiya, domin zuciyata cike take da mamakin wannan ziyara da aka kawo min ta bazata." Honorable Auta ya gyara zaman sai na duban Abba ya ce, "Alhaji Muhammad, diyarka na gani na ji zuciyata ta kamu da soyayyarta, kuma ina so na aure ta. Na taho da kaina ne ba aike ba, domin ka gane irin yadda lamarin yake da muhimmanci a gare ni, da kuma ƙarfin soyayyar da nake mata. Don haka gani na taho da kaina domin a bani damar ganawa da ita yarinyar, gabanin na turo wakilaina da maganar ɗaura aure." Speaker Honorable Auta ya ƙare magana yana kallon yadda Abba yake dubansa cike da mamaki. Abba ya numfasa tare da sake ɗaura ganinsa akan Honorable Atta. Ya ce, "Wa kenan a cikin su biyun kake so?" Kai tsaye Honorable Auta ya bashi amsa da faɗin, "Diyar wajen Nuratu. Ina nufin yarinyar wajen marigayi Alhaji Kabir Ciroma." Abba ya ja dogon numfashi, fuskarsa na tsukewa da wani irin ɓacin rai da mamaki mai tsanani. Cikin dakakkiyar murya da babu wani alamun tsoro ko shakka ya ce, "Ayya, kana nufin mama na Jannat?" Bai jira amsa daga bakin Honorable Atta ba, ya ci gaba da cewa, "Ranka ya daɗe, to ai dai Jannat ne na riga na yi mata miji. Exam kawai nake jira su kammala a ɗaura masa aure. Don haka sai dai kai haƙuri ka nemi wata diyar." Yanda Abba ya magana fuska a tamke ya bai Honorable Auta matuƙan mamaki. Hakan ya sanya shi duban Abba tare da sake murmushin rainin hankali ya ce, "Hakan ba zai hana ka bani damar ganawa da ita ba, domin wataƙila ta zaɓe ni a madadin zaɓin da kai mata. Ko ka manta matsayina da girman kujerar da nake kai ne, Ciroma?" Abba cike da tsananin takaici ya saurin girgiza kansa yana faɗin, "Ko kaɗan ban manta ba, Honorable. Sai dai ita Jannat ba ta da wani zaɓin da ya wuce wanda na yi mata. Girman matsayi da kuma girman kujerar da kake kanta ba zai canza komai ba. Don haka ka yi haƙuri ka nema a gaba. Domin ba zan iya aura wa ƙaramar yarinyar da tija kamar ka mai nisan shekaru ba. Wannan ko a addinance akwai cutarwa a ciki. Duk da cewa ba haramun ba ne yin hakan idan har yarinya ta ji ta gani. Amma mama na ina da tabbacin ba za ta kasa amincewa da zaɓin da ne mata na saurayi ɗanyen jini ba ta zaɓi kakanta ba. I'm very sorry, please, ranka ya daɗe." Abba ya kai ƙarshen kalamansa cikin kwantar da murya. Honorable Auta sosai kalaman Abba suka ɓata zuciyarsa. Sai dai ya sani in dai Abba ne zai faɗi fiye da haka. Domin ya sha ji abokanansa na kusa da Abban na faɗin cewa shi ɗin ɗan kai tsaye ne. San bai iya rufa rufa ba. Cikin zallan nuna takaicinsa ya ce, "Kar ka damu Ciroma. Tunda Abba ka dubi daraja ta ba ka faɗa min kai tsaye cewa ba za ka iya ba dattijo kamata auren ɗiyarka ba, shikenan zan nema a gaba. Domin ai akwai matan da suka zarta ta a komai. Na ɗauka cewa alfarma ce a ce kamata ina auren ɗiyarka. Wannan kamar ƙarin daraja ne a wajenka." Abba ya saki murmushin takaici kafin ya ce, "Allah sarki yallaɓai, a dai haƙuri a janye wannan ƙudurin. Insha Allah idan lokaci yayi zan aiko da katin gayyata, sai ya yi min alfarma wajen halartar ɗaurin auren." Abba na kaiwa ƙarshen kalamansa ya miƙe tsaye, ganin yadda Honorable Auta ya miƙe a fusace, alamun zuciyarsa ta gama ɓaci. Bai ce da Abba komai ba, ya nufi hanyar barin sitting room ɗin, ba tare da ko ruwa ya kalla cikin jerin kayan motsa bakin da aka ajiye masa ba. Abba sai ya rufa masa baya, yi masa rakiya har wajen mota. Inda Lawal ya fito ya buɗe wa Honorable Auta backseat ya shiga a fusace. "A sauka lafiya, ranka ya daɗe. Allah ya tsare, ina godiya sosai," cewar Abba yana ɗaga Honorable Auta hannu. Lawali ne ya bugi mota a sakwane suka nufi bakin gate, yayin da Abba ya juya a fusace nufi ɓangaren sa. Zuciyarsa na cika da mamakin tsaurin ido da son zuciya irin na Honorable Auta, da har ya iya takowa gidansa da sunan yana son ya bashi auren Jannat. Tabbas ko maza sun kare ne ba zai iya amincewa ya ɗauki auren mareniya Allah ya ba mutum irin Honorable Auta ba, wanda duk wani na kusa da shi ya san cewa ba mutumin kirki ba ne. Fasiki ne na gaske. Wanda gashi har shekaru sun tura ana neman gangara ne kawai, amma bai tuba ya bar aikata sabo ba. Yanda ya shigo a fusace cikin falon ne ya sanya mami da ke zaune dingir tana jiran shigowarsa saurin dubansa. Ta ce, "Har ya tafi abban sa Arfa?" Kai kawai Abba ya gyaɗa mata alamin e, kafin ya samu cikin sita ya zauna yana sakin ƙaramin tsaki. Tamkar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗago ya dubi mami ya ce, Ki je ki sanya Salamatu ta kwashe abubuwan da aka kai, domin bai taɓa komai ba. Ki kuma ki kawo min shayi. Amma a matsa lemun tsami kaɗan, na ji kamar mura na son kama ni. Mami ta amsa mishi cikin sauri tare da miƙewa ta nufi hanyar barin ɗakin domin cika umarninsa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ta kawo masa haɗin shayin da aka saba yi masa. Ta haɗo har da fruit da soyayyen naman rago, wanda ta san ci masa ne da daddare sosai. "Thank you, Mardiya," cewa Abba. Har lokacin kuma fuskarsa babu cikakken walwala. "Abban su, lafiya kuwa? Ni gani ne tamkar ranka a ɓace yake ko?" Mami ta jefa masa tambayar, tana tsare sa da idanunta masu matsakaitan girma. Abban ya dube ta tare da taɓe bakinsa kaɗan ya ce, "Mardiya, wai dattijo kamar Honorable Auta ne zai zo min da batun wai yana so na bashi auren ƴata Jannat? Me yasa wai mutanen mu ba su da cikakken tunani ne? Sai san zuciya da san kansu kaɗai suka sanya a gaba. Me mama na za ta yi da shi a matsayin mijin aurenta? Ta aure shi tace ta auruwa?" Abba ya watsa wa mami tambayar, fuskarsa na haskawa da bayyanannen ɓacin ran da ya cika zuciyarsa. Hantar cikin mami ta wani irin kaɗawa da tsananin mamaki da firgici, ta dubi Abba tana faɗin, "Abba, wai kana nufin shine da kansa ya kawo kansa da sunan ya ga Jannat yana so? To a ina ma ya ganta? Ko dai?" Hannu Abba ya ɗaga mata alamun ya isa haka. Hakan ya sanya mami dakatawa da kalamanta. Murya a kausashe ya furta, "Mardiya, ba na son jin komai. Kuma ina ya ganta ya je yana so, na sanar da shi cewa na yi mai ƴata miji final." Mami da wani abu ya sake tokare makoshinta, cikin rashin daddara ta duba Abba ta ce, "Ka yi mata miji kuma Abba, to dawa? Yaushe ya ta samu wani bayan Aliyu?" Wannan karan hararar da Abba ya zuba mata ne ya sake rikita zuciyarta. Ya nuna ta da yatsansa manuni ya ce, "Mardiya, tashi maza ki bani guri, kar ki sake bata min rai please." Mami ta buɗe baki za ta sake yin magana, ya sake katse ta ta hanyar nuna mata hanya. A fusace ta miƙe ta nufi upstairs ɗinsa, tana jin wani takaici na sake mamaye zuciyarta. Tsaki Abba ya saki kafin ya fara zuba shayinsa cikin kwaf, yana kurɓa a hankali. Wai sai ɗauka ya latso lambar Professor Mansur Bichi. Har zai danna masa kira, sai idanunsa suka sauka akan lokaci. Ganin har 11 na dare yayi, ya sanya ya fasa kiran nasa. Ya ajiye wayar a gefe guda, ya ci gaba da shan shayinsa. Zuciyarsa na sake kwaɗaitar da shi akan buƙatar da aminin nasa Professor Mansur ya zo masa da shi. Har ya kammala shan shayin nasa ya haura zuwa sama, zuciyarsa bata daina ƙawata masa buƙatar Professor Mansur ba. Ya samu mami a kwance ɗaiɗai bisa gadonsa, tana waya da Hajiya Barira. Shigo sai sanya ta yanke wayar, ta zubo masa idanunta. Tana jin takaicin yadda ya koro ta ba tare da ya bata bayanin abin da take son ji ba. Kallo ɗaya ma mami ya ɗauke kansa, ya nufi hanyar toilet. Bai jima bai fito ya nufi wajen kayansa, ya cire jallabiyar da ke jikinsa, ya maye gurbinsa da kayan bacci. Hasken ɗakin ya mayar zuwa mai duhu, ya nufi saman gada. "Ka yi haƙuri Abban Arfa, dan Allah." Mami ta farta hakan tana mai isa zuwa gare sa, ta kwantar da kanta bisa ƙirjinsa. Bai ce da ita komai ba illa ture kanta da yayi tare da juya mata baya. Hakan ba ƙaramin sake ɓata zuciyar mami yayi ba, amma ta danne bata nuna ba. Shiru ya ratsa a tsakaninsu, kowanne da abin da zuciyarsa take saƙa masa. Zuwa can mami ta katse shirin ta hanyar faɗin, "Abban Arfa, ina son mu yi magana. Zuwa nan da 5 days nake so na wuce wajen Ammar. Tunda kuma tafiyar ku zai kasance nan da kwana 3 ne, kai da inna." Shiru Abba ya bai ce komai ba, illa sake gyara kwanciyarsa da yamma. Ganin hakan ya sanya mami can bakinta ta yi shiru, bata sake cewa komai ba. Tamka Abba ba zai tamka mata ba, sai kuma ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Za a ji lallashin sa ya amince da 'yar gidan Bariran ne?" Mami jin ya tanka ta, ya sanya ta yi saurin sake nufan Abban, ta kwantar da kanta bisa saman kafaɗinsa. Ta ce cikin kwantar da murya, "Eh to Abban su, har da hakan ma, domin Ammar yadda ka san mai taɓin jinnu, san maganar nema baya son ana yi. Anya ko aljana bata aure min yaro ba? Hankali na ya koma gare sa, gara na je na ga me yake ciki. Ya tabbatar min da cewa visa na ya zama ready." Abba ya jinjina kansa yana mai ture kanta. Ya muskuto suna fuskantar juna. Cike da laushin muryarsa da iya ciro mai gada ya ce, "Allah ya kai ki lafiya mamansu. Sai dai ina so ki bi shi a hankali, banda tarsasawa Mardiya. Idan har ya kafe kai da fatar ra'ayin yarinyar ne baya yi, to ku haƙura mu ba shi dama a karo na ƙarshe ya fiddo nasa zaɓen. Kin ji ko?" Mami da kwantar da murya ta ce, "Insha Allah zan yi iyakar yi na wajen ganin ya amshi Labiba. Domin ba ta da wani makusa abban su. Amma ni kam ina ta mamakin batun Honorable Atta. Ko dai da yawun yarinya ya zo nan ɗin, ka dai tambaye ta ka." Abba ne ya saurin kai hannu ya rufe bakin mami yana faɗin, "Enough please. Enough please. Mama na ba za ta taɓa turo mutum irin Honorable Atta ba. Ko ma menene ba na son nacin magana Mardiya. Ba dai magana aure ce ya kawo sa ba? To ni kuma na riga na yi mata miji." Yana kaiwa ƙarshen kalamansa ya sake juya mata baya. Alamun san baya son ta sake cewa komai. Duk yadda mami ta so jin waye Abba ya zaɓa wa ƴar karuwar da ta tsana, hakan ya ci tara. Haka suka kwanta tana ji zuciyarta san babu daɗi.
A ɓangaren Honorable Atta kuwa, har Lawal ya mayar da shi gida bai daina jin zafi da takaicin maganganun Abba da yi masa ba. Sai dai dama ya san za a rana, domin su Abba ba sa cikin layin talakawa ko fakirai, bari a ce kwaɗayi zai ja su su amince masa. Tunaninsa ya sake kaiwa kan Hajiya Nuratu, wadda yake da tabbacin ko da ce Abba ya amince masa, za ta iya rusa komai a dare ɗaya, domin ba za ta taɓa lamunta ya auri ɗiyarta, alhalin sun gama tanɗe juna tun tana tashin ƙuruciyarta ba. Abu ne da yake da tabbaci ba mai yiwuwa ba ne. Dama dai ya latsa ne domin gwada sa'arsa, sai kuma gashi Alhaji Muhammadu Ciroma ya goge masa haddasa tsaf. Fuskar Jannat tare da cikar surarta da yake haskawa a cikin kwanyarsa, ya wani cije baki yana jin dukkanin kwaɗayinsa na sake ninkuwa akan yarinyar. Domin ya jima bai ga doguwar mace da aka ƙawata halittar ta irin yarinyar ba. Ya kai hannu ya rungume amaryarsa wacce ta gama fita a ransa. Domin tunda ta yi haihuwa biyu ta fara gundararsa. Saboda yadda ta saki jiki duk ya rafke, tamkar ba ta samun kuɗin gyaran da za ta kintsa kanta tare da maintaining structure ɗinta. Shi ya saka yake da burin cike gofa da yarinya ɗanya sharaf, wacce zai samu ya dinga fita da ita yawon shaƙatawa ƙasashen ƙetare. Domin shi mutum ne mai son more rayuwarsa da mata sosai. Ya gaji da ɗaukar 'yan matan bariki yana fita da su, saboda yadda suke yi musu bidiyo suna musu barazanar fitar da tsiraicinsu idan har ba su cika musu wasu burika nasu ba. Domin baya mantawa, watanni 5 kenan da wata yarinya 'yar cikinsa ta ɗaga hankalinsa tana ƙoƙarin ɓata ragowar mutuncinsa da ya saura a idanun jama'a. Sakamakon bidiyo ɗin da ta yi masa suna tsaka da aikata masha'a ba tare da ya san ta saita kyamara tana naɗa komai ba. Sai da ya siya mata gida tare da mallaka mata mota hawa ta miliyan 20, ya kuma yankan mata tiket na zuwa ƙasar Dubai. Kafin ya samu ta goge bidiyon tsiraicinsa da ta yi barazanar za ta saki. Za kuma ta tura wa dukkanin 'ya'yansa maza da mata su ga irin rayuwa akuyancin da yake yi. Shi ya saka yanzu baya aminta ya kwanta da kowace mace sai ya tabbatar babu waya ko kyamara a tare da ita saboda tsaro. Habbaci ya sace sa bai daina kallon surar Jannat a cikin idanunsa ba, yana rarrashin zuciyarsa akan ya haƙura da ita. Domin yana tsoron kaidin Nuratu da irin matakin da za ta iya ɗauka a kansa. Duk sanda ta ji labarin cewa ɗaya cikin ta yake nema da aure. Tabbas ya zama dole ya haƙura da Jannat ɗin idan har yana so ya koma kujerarsa na sifika a zaɓen da ke tunkaro su. Domin abu mai sauƙi ne ta fanshe takaicinta wajen yin kutun gwilar da yana ji yana gani zai rasa kujerarsa. Da wannan tunanin bacci ya nasarar sace sa bayan ya gama yanke shawarar binne batun Jannat da soyayyarta da yake cikin zuciyarsa. Wanda dama rabin soyayyar ya tabbatar na sha'awa da kuɗin ɗanɗana irin zumar da za ta yi. Domin sanin kansa ne idan har ta gado uwarta Nuratu, to tabbas ba ƙaramin zuma ne da ita ba. Domin Nuratu ƙarshe ce, ya daɗe da sanin hakan, don kawai a yanzu ta fi ƙarfinsa ne. Washe gari Abba na shiga kai da Inna, ta tambaye sa yadda suka ƙare da Honorable Auta. Bai ɓoye mata komai bai bata labarin yadda suka yi. Da tsananin takaici da mamaki ta ce, Allah ya mata kwara ta tsari da ire-irensa har duniya ta tashi. Wannan ai rashin kunya ce da rashin tunani. Ka gama ban uwa sannan ka so 'yar cikinta da aure? Wannan wani irin kwama cala ce. Dan dai na sha ji ana zancen sa da Nuratu kafin ta auri marigayi. Inna ta ƙare magana wani abu na suka zuciyarta. Kamar yadda shi ma Abba ya ji take ransa ya ɓaci. Hajiya, ina ga tafiyar mu zai kasance nan da kwanaki 3 ne. Mardiya kuma nan da kwanaki 5 take son zuwa wajen Ammar ta duba sa. Tunda shi zuwa ƙasar na masa wahala don gujewa magana aure. Hajiya Inna ta yi saurin faɗin, wato dai Mardiya da gaske take lalle so take sai ya aure 'yar wajen Barira. Ni dai wannan haɗi san bai yi min ba. Amma maganinsa kenan ai Mardiya, tunda ya kasa fito macen aure. Ni na rasa me ke damun Ammar ne. Cike da murmushi Abba ya ce, ai gara ta je ta tunzuro sa. Idan har baya son haɗin, shi da kansa zai san abin yi ya kawo nasa zaɓin. Cike da gamsuwa da bayanansa Hajiya Inna ta ce, to, Allah ya masa zaɓi mafi alkhairi. Yanzu ita da kwara na ji kana cewa shi wancan dattijan banzan kayi mata miji. Me hakan yake nufi kenan? Abba ya kwantar da murya ya ma Hajiya Inna dukkanin bayanin yadda suka yi da aminansa, Farfesa Mansur Bichi. Ya ƙare maganar da faɗin. Inna, addu'a kawai za mu Allah ya daidaita zukatansu. Hajiya Inna cike da farin ciki ta ce, ikon Allah kenan Muhammadu. Gaskiya na ji daɗi sosai. Sai dai a wajenta ne za a samu damuwa, domin da gaske zuciyarta Aliyu take so. Tana dai dannewa ne kawai, kuma tabbas abu ne mai wahala ta iya buɗe wani zuciyarta cikin sauƙi. Cike da gamsuwa Abba ya ce, haka ne Inna. Zan yi magana da ita da kaina, sannan zan sanar da dakta komai shi ma ya tararrashin ta. Inna ta ce cikin farin ciki, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Abba ya amsa da faɗin, amin Inna. Zan fita sai na dawo, da fatan ana ta shiri Inna. Ina so hayyajin nan naki mai daɗi a yi mana na cin kaza. Inna ta saki murmushi tana mamakin irin soyayyar da ke tsakanin Abba da Nama. Sai dai idan ta tuna cewa kakansa mahaifinta ya gado, sai ta murmushi kawai tana jinjina ƙarfin jini. Hajiya Mardiya ce zaune a cikin falanta, mai aikinta Salamatu na tsugunna a gabanta. Tana ba ta umarnin abin da za ta dafa a gidan na lunch. Bayan ta sallame ta ne ta ɗauki wayarta da ke kusa da ita, ta saka kiran layin Arfa.
Video call ne take kiranta, hakan ya saka ta gyara zamanta, tana zumuɗin ganin kyakkyawar fuskar autar tata. Time ɗin da Arfa ta yi receiving call ɗin, kyakkyawar fuskar ta ne bayyana a allon screen ɗin. Tana sanye cikin rigar shan iska dark coffee da ya haska farar fatar ta, domin ita ɗin fara ce tas da ta gado hasken fatan mamin. Zafi sosai ake yi a Abuja, shi ya saka ba ta zama da kaya masu nauyi sama a jikinta. "Mami, ina yini?" cewa Arfa cikin narkewar murya, alamun shagwaba auta. Mami ta saki murmushi ta ce, "Lafiya lau autan mami. Ya school, yau baki shiga ba ne? Ko hakin dawo gida ne?" Arfa ta ce kai tsaye, "Ba mu da class yau mami, sai gobe. Ina inna? Na yi missing ɗinta so much. Gashi ban kira mun gaisa ba kwana 2." Mami ta taɓe baki ta ce, "Tana lafiya lau. Ga ta za su wuce umara da Abba. Ni kuma ina son wucewa Turkey nan da 5 days. Tare za mu wuce da Labiba. Domin so nake a yi ta ta ƙare. Amma da ya sanar da ni me ya aibinta da yake neman kaucewa zaɓin da na yi masa." Arfa idanu ta waro waje kafin cikin mamaki ta ce, "Mami, kina nufin ta sa ta zaki ta je ta tallata masa kanta? Why?" Harara mami ta watsawa Arfa kafin ta ce, "Wani irin tallata kai Arfa? Kawai dai gare ya ganta ga ta gashi. Ya ga yadda ta sake cika da aji, domin na tabbatar idan ya sake ganin ta a zahiri, zai gane abin da nake gano masa a tattare da Labiba. Ki kuma bar wannan maganar ma, kin yi wa da ƴar karuwar taki?" Ciki da rashin fahimta Arfa ta ce, "Waya kuma mami, lafiya yake tambaya? Ko jiya mun daɗe muna video call da daddare. Saturday ma zan shiga ke da nemi weekend. Ina so na kai mana ɗinkin ashobin bikin fari." Mami ta jinjina kai kafin ta ce, "Okay, hakan yayi. Amma da kai bata baki labarin ta yi sabon saurayi ba?" Arfa da duk ta fara damuwa da yawan tambayoyin mamin akan Jannat. Bayan ta san mamin bayin da take yi ba, sai cewa ta yi, "Ni bata sanar da ni komai ba. Amma bana jin Jannat za ta saurari wani yanzu. Bayan har yanzu na tabbata Aliyu wasi ne a zuciyarta. Dole ya sanya kawai za ta rabu da shi mami. Wani ne ya ce miki yana son ta ne?" Mami harara ta watsawa Arfa kafin ta kwashe komai game da zuwan Honorable Atta da kuma furcin da ta ji Abba na yi akan wai yayi wa Jannat miji, ta sanar da Arfa. Cike da matukan mamaki da jin tsanan Honorable Atta, Arfa ta ce, "Allah ya kiyaye Jannat ta soyayya da wannan dattijan banzan mami. But amma magana Abba ta bani mamaki shi ma. Saboda bai kamata ya ce yayi wa Jannat zaɓi da wuri haka ba. Ya kamata a bar zuciyarta ta huce daga raɗaɗin rabuwa da abin santa da ta yi." Yanda Arfa ta yi magana cike da jimami, tausayin ‘yar uwarta na haskawa a cikin idanunta, ba ƙaramin takaici ya ba wa mami ba. Cike da takaicin ta ce, "To ‘yar iya, ai sai ki kira ki bashi shawara. Idan kin zo Kaduna sai ki sanya mata idanu ki gano wani kumbiya kumbiya ne suke yi da abban naku da baya son in sani. Ki ce da kai da ta kira ni zuwa anjima." Daga haka mamin ta kashe wayarta, tana jin ciwon yadda su Arfa ke nuna ƙaunarsa ga Jannat. Amma kaɗai ne za ta iya cewa san baya yin yarinyar, domin san baya bi da kanta ko gaishe sa ta baya amsawa, sai dai ya ɗaga mata hannu kawai. Tashi ta koma ɗakinta domin sake yin waya da H Roma ɗin. So take ta sanar da shi samu visa ɗin Labiba da dama an riga an fara nema mata. Sai dai bata so ya san cewa tare da Labiban za ta je wajensa. Sai dai kawai ya gansu tare idan ya je taro sa a airport. Kaduna. Misalin ƙarfe 2:30 su Jannat suka fito daga lecture. Tafi suke tare da ƙawayenta Aisha da Mofi, waɗanda suka kasance ‘'yan uwan juna ne, domin da baban Mofi da maman Aisha uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Dukansu kuma mazauna garin Katsina ne. A gajiye sosai Jannat ke jinta, ga kanta da ke mata ciwo sosai. Shi ya saka da yanda su Jannat suka yi akan ta bi su hostel ta huta. Ki ta yi. Burinta kawai ta isa gida. Domin ita kaɗai yau ta shigo school ɗin a motar Fina. Ita Fina ba su da class yau. Sai da suka raka ta har inda ta yi fakin motar ta kafin suka yi sallama da juna. Jannat ta shige cikin motar tare da ɗaga masa hannu. Ta saka key kenan za ta tashi motar, wayarta da ke cikin jaka ta fara vibrating. Sai ta dakata daga kunna motar, ta janyo jakar tare da fuddo wayar. Idan ta suka sauka akan sunan Abba. Cikin sauri ta receiving call ɗin tana saka waya a hands free. "Abba, ina yini, ya gida?" Jannat ta furta gaisuwar bayan ta fara amsa sallamar da ya mata. "Lafiya lau daughter, ya school ɗin?" Cewa Abba cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Jannat ta saki murmushi ta ce, "School lafiya Abba, amma na yi missing ɗinka sosai." Abba ya ce cikin raha, "Ni ma ina missing ɗin mamana sosai. Anyway, magana na kira mai Jannat, kina ji na ko?" Jannat ta jinjina kai kamar tana gabansa kafin ta farta, "Ina jin ka Abba na." Abba ya ci gaba da faɗin, "Mama na, baƙo zaki zuwa jibi Saturday idan Allah ya kai mu. So ina so ki natsa ki saurare sa domin jin abin da yake tafa da shi. Dan Allah Jannat, ki kwantar da hankalinki. Ki amshi batun da ya zo miki da shi a matsayin musanya da Allah ya miki cikin gaggawa. Domin shi dama Ubangiji mai yawan jin ƙan bayinsa ne. Na yi magana da dakta, na sanar da shi komai. Na kira ki ne domin ki ɗauki batunsa da muhimmanci. Domin da izini zai kawo kansa wajenki. Dan Allah mama na, karki bani kunya, kin ji ko?"
Jannatu, wacce tunda Abba ya fara magana hankalinta yi mummunan tashi, sai ta danne komai, ta ce cikin sanyin muryarta, "Na ji Abba, insha Allah babu damuwa, zan yi abin da ya kamata." Cike da farin ciki Abba ya ce, "Yawwa mamana, Allah ya miki albarka. Arfa ta ce za ta taho nan ke da jibi. Sai ku haɗu ku shirya masa abin tarba na musamman. Kin ga daga Kano zai taho, ya kamata a ce an samu masa da abin da zai ci. Kuma na san ɗiyata chef ce, ba ni da matsala da ita." Yanda Abba ya magana cike da raha ya tilasta Jannat sakin ƙaramin dariya kafin ta ce, "Insha Allah Abba, za a yi abin da ya kamata." Daga haka suka yi sallama da Abba. Zuciyarta tana sake shiga fargaba da rudani mai tarin yawa. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.